Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan wata 12 cikin watan Satumba, shekarar 2022. Menene abincinku? Menene abincinku? Inda aka ba mu karatu yana daga Luka Sura 2 aya 40 zuwa 49. Luka Sura 2 aya 40 zuwa 49. Ɗan yaron kuwa ya yi girma, ya kawo ƙarfi, yana mai matuƙar hikima, alherin Allah kuwa yana tare da shi. To, iyayensa sukan je Urshalima kowace shekara lokacin Idin Ketarewa. Da ya shekara 12, sai suka tafi tare da shi bisa ga al'adarsu a lokacin Idi. Da aka gama Idin kuma, suna cikin komowa sai yaron, wato Yesu, ya tsaya a Urshalima ba da sanin iyayensa ba. Su kuwa suka yi ta yin tafiya yini guda, suna zaton yana cikin ayari. Sai suka yi ta cigiyarsa cikin ‘'yan uwansa da idon sani. Da ba su same shi ba, suka koma Urshalima suna ta cigiyarsa. Sai kuma a ranar uku suka same shi a haikali zaune a tsakiyar malamai, yana sauraron su yana kuma yi musu tambayoyi. Duk waɗanda suka ji shi kuwa suka yi al'ajibin irin fahimtarsa da amsoshinsa. Da suka gan shi suka yi mamaki, sai uwar tasa ta ce masa, "Ya kai ɗana, yaya ka yi mana haka? Ga shi nan ni da babanka muna ta neman ka duk ranmu a ɓace." Sai ya ce musu, "Me ya sa kuke yi ta nema na? Ashe ba ku sani ba cewa wajibi ne in yi sha'anin Ubana ba?" Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar haɗa cewa na daga Yahaya Sura 4 aya 34. Yahaya Sura 4 aya 34. Sai Yesu ya ce musu, "Abinci na shine in aikata nufin wanda ya aiko ni, in kuma cika aikinsa." Yahaya Sura 4 aya 34. Yahaya Sura 4 aya 34. Sai Yesu ya ce musu, "Abinci na shine in aikata nufin wanda ya aiko ni, in kuma cika aikinsa." Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Amin. Menene abincinku? Menene abincinku? Kaunataccen Ubangiji, yadda nake fata mutane su san nufin Allah don rayuwarsu, su yi gudu da ita da ƙarfi har ya zama kamar abinci a gare su. Wato, kaunataccen Ubangiji, fata shine kowa ya san ƙadararsa, ƙadarar da Ubangiji ya shirya masa domin girmama sunan Ubangiji, haka kuma a yi amfani da shi. Ban san abin da zan yi a duniya ba idan ban cika manufar da ya kawo ni cikin wannan duniya ba. Wato, kaunataccen Ubangiji, ba mu kasance duniya a banza ba, a'a, akwai dalili. Akwai dalilin da ya sa Ubangiji ya kawo kowa cikin duniya. Mun san cewa Yesu ya zo, ya zo da ceto. Mun san Fir'auna ya zo ya ɗaukaka sunan Ubangiji. Mun san Musa ya zo ya kuɓutar da mutanen Ubangiji daga hannun Fir'auna ya kai su kasan alkawali. Hakan nan ababe da yawa ga kowa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta mu san kadararmu da ya shirya mana a cikin sunan Yesu. Amin. Yesu Kiristi ya ce a cikin ayar haɗa cewarmu a yau cewa abincinsa shine yin nufin Allah. Idan ba a tambayi Allah dalilin da ya sa ya aiko ku duniya ba, ina roƙonku a tabbatar an yi haka a yau. Kada a daina tambaya har sai an sami amsa karara. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine idan kaunatattu ba su tabbatar da menene Ubangiji yake so su yi masa ba, to su nemi hanyar da za su sani. Akwai waɗanda suka san ƙadararsu. Idan aka tambaye su, "Yaya kuka yi kuka san kadararku? Ku taimake mu, mu ma muna so mu san namu," to za su taimaka. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon morar wannan. Amin. Idan kun kudurta don tabbatar da cewa manufarsa na kawo ku cikin wannan duniya ta cika, to zai nuna a cikin zaɓen da kuke yi. Idan kuna mai da hankali sosai ga yin nufinsa har ya zama kamar abinci a gare ku, za ku yi wasu zaɓe masu gaba-gadi.
Domin ku cika wannan nufi. Wato kaunataccen Ubangiji, me ake nufi da cewa manufarmu ga Ubangiji ya zama kaman abinci? Mun san cewa mutum bai ya iya rayuwa ba abinci ba. Ko da yake ana azumi, amma bayan azumi ma za a ci abinci. To hakan nan ba za mu iya rayuwa ba tare da yi ma Allah aikin da ya kirawo mu mu yi masa ba. Don haka zai kyautu idan muka san me Ubangiji yake so mu yi masa, domin mu kasance muna bin wannan umarnin. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Lokacin da na zaɓi in bar aikina na malamin jami'a, na zama cikakken fasto da wannan ikkilisiya da nike shugabanta ba ta da ma wani kuɗi ko wani abu, balle ma ta iya cewa za ta biya ni albashi. Sai mutane suka ce ai na haukace ne, yaya mutum da yake babban malami a jami'a, mai lura da wani fannin jami'a, zai tashi ya bari ya shiga aikin mai hidima na bishara wanda babu wani abin da zai samu a ciki? Amma nufin wanda ya aiko ni abinci ne, wato nufin shi Allah da ya aiko ni shi ne abincina, don haka ban ja da baya ba. Yanzu da nufin Allah yana zuwa kuma ɗaukakarsa tana fara haskakawa, waɗanda suka ɗauka cewa ni mahaukaci ne yanzu suna ɗaukaka Allah don rayuwata. Wato kaunataccen Ubangiji, idan kuka fara bin umarnin Ubangiji, da yawa za su yi muku dariya, da yawa za su yi muku ba'a. Amma idan aka kasance aka ci gaba aka haɓaka, a ƙarshe za su ga ikon Allah a bisa rayuwarku. Haka kuma za ku ga cewa suna zuwa suna murna tare da ku, suna neman sanin Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon jimriya mu cikata wannan cikin sunan Yesu, amin. Yesu Kiristi ba wai kawai ya ce abincinsa shine yin nufin Uba ba, amma kuma ya gama aikin. Wato ba wai a fara aikin ba, a'a, a tabbatar an yi aikin kuma an gama shi. Wasu sun fara yin nufin Uba, amma a kan hanyar wannan himmar ta ragu, wato kuzarin ya ragu. Suna samun abinci a cikin wani abu daban da nufin Allah. Wato wani abu yana janye hankalin irin waɗannan mutane, sai a ga ƙwazo ya ragu. Dalilin haka kuwa shine wanda aka aiko ya rasa alaƙa da wanda ya aike shi. Kaunataccen Ubangiji, idan muna so mu sadar da saƙon Ubangiji daga farko har ƙarshe, to lalle dole ne mu zama muna alaƙa tare da Ubangiji Allah domin kasancewar Ruhunsa Mai Tsarki kullayaumi a gare mu. Ina addu'a Allah ya ba ku alherin gamawa da ƙarfi cikin sunan Yesu. Idan har yanzu kuna tuntuɓar wanda ya aiko ku zuwa duniyar nan, a tsakiyar maganganunku zai ci gaba da ƙarfafa ku kuma yana sake maimaita nufinsa a gare ku. Za ku fita daga kowace zumunta da shi da ƙudurin yi masa ayyuka mai yawa. Wato duk lokacin da muka koma gun Ubangiji muna zumunci tare, yayin da za mu bar shi za mu ga cewa mun karu da wani sako ko wani wahayi da yake so mu cikata a madadinsa. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon wannan, amin. Nufin Allah ga rayuwata ya zama abinci na sama da shekaru 40 yanzu. Wato ni Baba Adeboye nike magana. Ya ci gaba da nuna mani sabbin matakan nufinsa. A duk lokacin da ya gaya mani wani sabon abu, ƙarfina yana sabunta, kuma zan iya ci gaba. Idan kun ci gaba da tuntuɓar wanda ya aiko ku, wato Ubangiji Yesu Kiristi, zai ba ku alheri, haka kuma ku gama aikinsa. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon morar wannan, amin. Nazari, an mai da hankalinmu ga nazari cewa shin kuna sha'awar nufin Allah don rayuwarku har yana da mahimmanci kamar yadda abinci yake da mahimmanci don tsira? Tambaya ce nazari da aka ba mu. Shin kuna sha'awar nufin Allah don rayuwarku har yana da mahimmanci kamar yadda abinci yake da mahimmanci don tsira?
Kaunataccen Ubangiji, abin bayani a nan shine, menene nufin Allah ga rayuwarmu? Wane kadara ce Allah ya shirya mana tsakaninmu da shi bisa rayuwarmu? Wannan kadara tana da mahimmanci kamar yadda abinci yake da mahimmanci a rayuwar mutum. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon fahimta. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ezekiel Sura 17 har zuwa Sura 19. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ezekiel Sura 17 har zuwa 19. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu ji wata fassara. Wassalam.
For all of us, big and small, old and young, He sends the rain to fall on all of us. Whether good or bad, we are living by grace. It's the grace of God. We are living by grace.
Living by grace.
We are living by grace.